To, alhamdulillahi, masha Allah. Na shirya wannan birthday ne saboda masoyiyata, amaryata mai ji da ni mai buƙata. Na cika shekarar mu ɗaya hankali kwance, ba faɗa, ba yaji, ba zagi, ba duka, kullum cikin ƙauna muke da soyayya.
Mijin Hajiya.
Saboda haka na tara wannan murnar cika shekarar mu guda. Yasa ta gaito aminanta, my baby.
Wannan babbar aminiya ta ce, wannan ma aminiya ta ce. Wannan shine ranar farin cikin cika aurenmu shekara guda ba gara ba zago ba ɓacin rai ba asara ko ta yawon bacci. Muna zaune lami lafiya ni da baby na.
Saboda haka akwai muhimmiyar kyauta, baby, da ta dan miki. Ina so ki rufe ba na hannunki.
Mijin Hajiya, mijin Hajiya, komai zan jure. Wuya da daɗi a soyayya idan muka tare.
Mapsal on the beat.
Gadi! Gadi!
Kai, masha Allah, baby na. Alhamdulillah. Wannan shine cikar masoyi ya kai masoyi. Yau shekara guda da cika aurenmu, sannan ga wani farin ciki daga ƙara cusa min a cikin raina. Shi yasa nake matuƙar ƙaunar ka. Ji nake yau kamar na koma sabuwa fil, saboda ka ƙaunar ma kamar ba a fara ta ba yanzu za a soma. Kai, wannan abu ya min daɗi, baby.
Idan muka tare, Hajiya ce, ni mijin Hajiya ne.
Saboda haka, my love.
Kai, wannan sabga ce.
Ah. Kawai irin wulakanci ne wannan. Iskanci irin naka. Me haka ne? Me haka ne? Ina magana. Ne ba ne wani. Ina tono ki tun ɗazu ba za ka je ka buɗe min gida ba tun ɗazu.
Kan kai banna abun nan.
Ina kuma kana cewa kana cewa kan mana eh ina magana kana cewa kan yi banna, ba ka da hankali ne?
Haba ɗan lele. Me nake gani haka?
Yanzu abin da
Ɗan lele.
Kamar kai magana wallahi zan wanke ma fuska da wannan abun wallahi.
Kai, ɗan lele.
Kai, mai gani shi yasa nake ta ƙaunar ka.
Ke da Allah. Ke hada ke ake hada baki ake ci mun fuska a gidan nan ko? Ko?
Wannan wani irin abu ne? Ya za a yi don Allah ka shigo ka samu Hajiya ana wannan hidima kuma ka zo ka yi musu?
Ki dalla ta mun baki dalla. Me? To mahaifiyar ki ce ko mahaifiyata? Ban fi ki san mahaifiyarta ba ne?
Gaskiya ni ba haka aka koya min a makaranta ba, kuma hasali ma gidanmu ma ba haka suka koya min.
Ni gidan ma ina miki magana kina magana?
Mijin Hajiya, ai babanka ne.
Fita daga gidan nan.
Ni fa ka.
Fita daga gidan nan ce! Ya da kai gidan ubanki. Ko baki ji ba? Ko baki ji ba? Kai in ka ƙara abun magana na rantse da girman Allah ƙara Allah sai na fasa ma baki wallahi. Ce min tak.
Hajiya, ki me magana?
Ki mun shiru da Allah, ana magana kana wata wani kana wani wai Hajiya yi min magana. Ba ka da hankali?
Wannan ba rashin
Allah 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 ni mai na maka. Kaga wannan abu ka haifa mu.
In ba rashin mutunci ba.
Ci mana kada Allah. Sai na kika so gidan nan. Wace ce ke? Da ke lala ku ku bar gidan nan. Ku fita ku bar gidan nan, eh na ji. Kai kuma je ka buɗe min gate. Kuɗi banza kuɗi duk abin da inda abin kuɗi yake kana nan. Ka fito na ce! Mu je ka buɗe min gate mu fita.
Hajiya, ban da wannan.
To.
Eh, ga na.
Baki gaya masa zaki wannan taron ba ne, Hajiya?
Kawai sabgar ɗan yau ne. Ɗan yau ne kawai da ba a iya masa. Je ka, je ka buɗe mishi, je ka. Je ka buɗe mar kar yi mana hauka, je ka. In abin ya lafa a samu me za a yi, je ka.
Nake kai sake yaɓa, nake ganin abin nan baya hannunsa.
Ba komai, je ka, ba zai ma komai ba. Zan magane shi.
Ni tsoro nake kai ne ya sake yaɓa min kek ɗin nan wallahi.
Ba zai yaɓa ma ba, je ka. Je ka.
Hajiya
Je ka kar ya zo ya mana hauka.
Hajiya, wannan kuma da ina ciki nace mata aure ce?
A ba zawara ce. Baby.
Akwai daɗi ko mai daɗi? Gaskiya baby akwai matsala, dole a kai kin ɗan mataki. Akwai damuwa.
Ai ni wannan saboda kuma ban san ma me zan ce ba. Al'amarin da ɗan lele kuma ya ta'azzara.
Kalli fuska ta.
Mijin hajiya ne, mijin hajiya ne, mijin hajiya, aure muka yi na soyayya ba wai ba. Mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya. Tilla tilla bala tilla tilla.
Wai baby, in tambaye ki mana. Wannan ɗan naki yana da aljanu ne?
Wallahi sai dai in daga baya ya same su. Amma ni a iya sani na ban san shi da iska ba. Sai dai in daga bisani ya same su, tunda al'amari ne na Ubangiji, amma anya ba shi da wasu aljanu. Kawai ɗan yau ne, iskanci ne kawai tsabarsa. Ai yanzu ma zan je in same shi in ɗau mataki a kansa.
A dakata. Kyale shi. Ni ma ina da tawa tsiya ai. In yana da tasa. Amma dai akwai matsala, kada wata rana kullum cikin bagaba nake kwana a cikin gidan nan, kada wata rana ya zo ya lahanta ni.
Ai shi ne, kaga ba zubin kuɗi ba. Shi haka na haife shi tabarkalla, gashi nan Allah ya yanka shi da arha. Sannan kamar shi kaɗai ake kiwo a gari. Ya je ya bi dare ya sheme ka a rasa yadda za a yi da kai. Ya samu a garari.
Ba damuwa. Ba shi ni ma ina da abin da zan yi. Ni ma na san abin da zan yi wallahi.
To shi kenan.
Ba damuwa insha Allah.
Kai kai, dan Allah ku zo. Dan Allah ku zo.
To malam, lafiya?
Yawwa. Dan Allah dan Annabi. Ku kaunaci Allah, ku kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Ke ya sunanki?
Ni?
Eh.
Sunana Ladi Idan Gold.
Madalla, ke kuma fa?
Sunana mai idon zinare.
Idan zinare? Eh, to Allah ya muku albarka baki ɗaya. Amma in kika ban dama idan gwal, ina son in zo har gida mai wata magana da ke.
To.
Kin aminta?
Kamanya?
Kun san dalilin da sani ci a kirawo ku, na kirawo ku?
Sai ka faɗa.
Soyayya ce ta kawo.
So?
Soyayya.
Malam, kawai haka daga ganin mutane akan titi kawai ka kira mu ka ce wai soyayya?
Baiwa Allah.
Ke kuma na ga wani haka kike kina wani haka, me haka?
Ya me haka?
Oke, ke dama haka kike sakaka ba abin nan?
Ni na amince.
Nawa ne lamba waya?
Malam, lafiya daga ganin mu.
Taki zaki bani.
To sa nan.
Au nan ban zaki bayar?
Lamban ma zan bashi ki magani.
To za mu je gida.
Ki zo ka za.
Haba mai idan zinariya, ca nace ta bani dama ta in je gidansu ta tambaye ta ta ban ansa.
To sa number.
No ne.
Bar ma ki ga numban zan bashi.
Eh.
082 0 6 3.
Yawwa. Madalla.
Shikenan.
To na saka. Zan zo har gidanku tun daga lamba zan kira ki. Kai amma dai na sai madalla. Shikenan. Madalla.
Haka kike sakakaka hakan nan da Allah ba irin wani jan aji haka.
Allah ba za Ki gane ba.
Kaman yaya ba zan gane ba?
Ai irin waɗannan su ake kira da sugar daddy.
Au, dan Allah?
Wa, ai wannan su ake kira sugar daddy.
Kar ki gaya min irin wannan. Me yasa wani abu kika gani a gurinsa yasa kika ji kina son sa kika bashi numban ki?
To irin waɗannan mutanen akwai kuɗi shaƙara in gaya miki a ƙugunsa.
Au. Wai kai kai ƙawata munguwa ce, har kin hanga yana da kuɗi. Ki so kin tatse shi ki wanke shi. Ai ban dago zancen ba.
Kuma ba ci suke yi ba, ba kuma za su bayar a gida a ci ba. Amma yanzu ni sai in tatse shi, in tatse shi, in tatse shi.
Hey! Kanki na ja ashe.
A'a, ba a ce komai, ke dai bari kawai mu je.
Kin ga mu je to.
Zancen banza kenan, wai zakara ya taka wuƙa. Oh, kina nufin ki ce yanzu shi ya koro ki ya ce ki ɗauko ina ki ina ki ki baro mai gida?
Eh mana, shine ya ce in taho, in tattaro kayana in tafi gida.
Me kika masa da zafi haka?
Ni ba abin da na yi mishi, kawai cewa in tattaro in tafi gidan ubana.
Ƙarya ne. Wallahi banza ba ta kai zomo kasuwa. Ruwa ba zai taɓa yin tsami a banza ba. Ha kawai namiji ya ce miki ɗauki kayanki ki tafi. Akwai walakin wai goro a cikin miya. To dakata, wai yaushe aka yi daren ma da garin zai waye? Yaushe kika yi wannan auren? Tun da kika yi wannan auren babu wani abu da muka dandala a cikinsa. Muna nan ba abin da muka canja ba, mu canja ci ba, mu canja sha ba, ballanta na sutura. Sabulun wanka da na wanki duk dai na da ne.
To wai dan Allah dan Annabi mama, ya zan yi ne? Ni na je can ban ji daɗi ba, sannan na zo nan ɗin ma ban ji daɗi ba, ya kuke so na yi ne dan Allah dan Annabi?
Akwai abin da kika yi masa. Wannan munanan halayen naki da tun da kika tafi muna zaune mu ma ƙayau ƙayau a cikin gidan nan. Na tabbata abin da yake masa kenan. Babu kwantar da kai, babu ladabi, babu biyayya. Ni na san halinki sarai. Ba wanda zai gaya min halinki dan ba wanda ya san ka fiye da wanda ya haife ka. Ke a taurin kanki na tabbata da a farko kika zo. Wallahi da wahala ki karɓi shahada.
Dai gaskiya wallahi ta.
Wai dakata ma, kin san dalilin da ya sa mage take shiga ran mai kiwonta? Kwantar da kai. Ta zo ta shafa ka, ta gogi nan, ta gogi nan, tana nuna maka ƙauna. Kai ma kana shafa ta, baka san sanda ƙaunarta za ta faɗa cikin zuciyarka ba. Ke ku a'a, duk babu abin da kika iya. Haka zaki magana da shi gandardar kamar yana da magana da ƙato ɗan uwansa. To yayi ya za a yi mutum ya ƙaunace ka har ka samu wani abin arziki daga hannunsa? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba.
Kuma ma da kike cewa ba ku canja ba a cikin gidan nan, ni dai na ga ban san ki da wannan kayan ba.
Me wannan? To a yan gumama aka samo su, aka kawo min su sadaka fi sabilillah a cikin gidan nan. Auto uban me kika turo da har da zan canja kaya? Ai ke ma kin sani dai. Ba abin da kika aiko cikin gidan nan. Da haka wallahi da sake wai an bai mai kaza kai. Yadda kika shigo haka za ki koma. Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba mu je mu kai ki. Mu aure da ke ba mu ci komai ba. Babu wani duk roman dimokuraɗiyya da muka dangwala. Kin je kin gama zaman ki kin fito, yanzu ki zo ki zame min karamar kilaki a cikin gida. Komawa zaki. Wallahi ba a nan gidan ba. A'a, buɗe baki ki magana. Wallahi kar ki zage ni. Kar ki zage ni don kunkune da zagi tafiya su ɗaya, wallahi bugun galila zan miki a cikin gidan nan. Ruwa. Ba a nan gidan ba.
Saboda wannan ranar nake jira a zo wannan gabar kuma an zo. Ai ka san ɗan lele ya kori matarsa tana gidansu. To yanzu nake so ka taimaka ka je a matsayinka na babansa ka yi masa bikonta. Sai ya gane matsayinka a wurin shi.
Ya kori matarsa?
Eh mana.
Lallai. Yau rana ta zo kenan.
A ai zai gane. Shi yasa nake jin daɗin zama da kai suwiti. Duk abin da nake so haka ake yi.
An gama. Yanzu zai san matsayina a cikin gidan nan, zai gane wane ne ni a wajensa. Tunda wannan aiki ne na iyaye, ni kuma zan aiwatar da wannan aikin.
Ai shi yasa nake yanzu zai gane amfanin ka.
Kin san wani abu da daga san ɗan da na haifa da ciki na, ni fa haka nake kallon shi saboda ina soyayyar da nake miki wallahi.
Ai ba kama ba ne, ɗanka ne, alak malak. Ko lahira baka da matambaya, ɗanka ne wallahi.
Wallahi ni ma my darling, I love you too. Kauna ce. Kuma ya wada ana tare. Muna nan tare.
A ji a dawo.
An gama.
Mijin Jiya na samu tawani na more. Yan bakin ciki sai dai ku mutu ni na haure.
Wallahi abokina, ina gaya ma, kai ka ga yadda ya shigo a fusace, a firgice, wallahi ya tashi taron nan. Kai da ƙarshe kek ɗin ma fa ɗauke shi ya fita da shi, ya ce wallahi wai ba za a yi ba. Aya bayya yayi da shi.
Ina son magana da kai.
Ya ba da kira, ina zuwa, zan kira ka, zan kira.
Ana magana nake so za mu yi. Magana ce wadda ni da kai duka za mu samu maslaha. Wato a zahirin gaskiya na san ba wai dan kana son mahaifiyata ba ne ka aure ta. Ka yi hakan ne dan wata ramuwa da ke cikin zuciyarka. Sakamakon na raba ka da wadda kake so, wadda za ka aura.
Wace matsala ce? Faɗa ka, ina zan.
So maslaha da na zo da ita shine wadda za ta yi min daɗi, kai ma za ta yi ma daɗi. Amma fa in ka yadda ka saki mahaifiyata, ni zan saki matata wadda nake aure, sakamakon ita ce wadda kake so. Ko ba gaskiya ba? Ta je can ta gama idda, ka je ka aure ta. Ni ka bani ni da mahaifiyata mu zauna lafiya cikin salama, saboda na san ka aure ta ne ba wai dan kana son. Ka fahimce?
Wannan shine cikakken amini na wanda a duk duniya nake ji
Sosai.
Kuma sunan mu ɗaya da shi.
Haka ne.
Sunan shi masa ma Alhaji Man Siraja. Shi ne ɗauko shi na ƙone. Wannan ita ce gimbiyar tawa.
Allahu akbar. Gimbiyayye gimbiyayye. A'a. Ya sarki.
Wai kai dan Allah in tambaye ka. So nawa kake so in faɗa maka ka daina zuwa ƙofar gidanmu? Ka daina zuwa ƙofar gidanmu, ba na son ka, ba na son ka, amma kuma ka nace sai ka zo ƙofar gidan nan namu. So nawa kake so in faɗa maka?
Kin ga yanzu zamanin nan, ai in ba tsofaffi ka ba ba mafita. Saboda wallahi ina gaya miki ɗiyata, a yanzu haka in kika ce irin sa'annin kike nema ko ƴan samari, kika ce musu kat sai su rufe ki da duka. Amma wannan tsohon yanda zai ririta ki.
Yi mata bayani.
La ilaha illa da abu ne mallaka ya mallaka miki ba.
A haka nake son abuna. Ba na son shi, kai ba na son ka, ba na son ka. Ka san ina da wanda nake so, ba na son ka.
Za ki barin gari a dako.
A'a, sai in yi haka nake son abuna. Ba wanda nake so kai ka sani idan ba Ado Kwali ba, shi nake so.
Wa?
Ehe, ya san waye nake magana shi.
Kai wani ne haka Ado Kwali?
Ehe.
Kin ga shi wannan kwali da ke ganin sa kwalin iska ne, ba komai a ciki.
Haka nake son abuna. Haka nake son shi.
Wai daman ka san ba ta son ka ne ka ja ni?
A'a, wannan akwai magana da muke. Da kakarta muke magana.
Dawa.
Kakarta.
Ai ka kama aikin banza. Ai ita za ka kyautatawa. Ai ka yi magana da kaka.
Dan bata san inda gizo yake saka.
A'a, ai ka shinkafa ta kai 800. Ina za ka? Ina za ka? Binta za ka yi?
Mu je mu canja shiri.
Kamar ya ka auri ka auri kaka.
Allah mu je A da ka bata mu.
Wallahi kakar za ka Ba shawara ka kiran baka ba. Ko me kike?
Na bi.
Ka yi shiru baka ce mun kuma zala kai mun magana mana. Ka san ni sauran hasala nake, zan yi bubbuge ka ba ruwana ni kawai. Ka yi shiru baka ce mun komai ba. Ni kawai in ka amince yanzu yanzu nan ma sai in sake ta, ba wani abu ba ne. Eh, kawai ka yi min magana.
Ka sake ta. Inna li'ajiya wayo. Ah, baby. Wayo. Inna lillahi wa inna ilaihi wallahi ba zan yadda ba.
Me ya kai ma ne?
Baby, baby, My lovely, my love, my love, wallahi ƙarya ne, wallahi ba zai yadda ba.
Eh?
Kin san da ya ce, wallahi wai na sake ki, wai shi yanzu ya saki matan shi, wai ni da aure ta, wai in sake ki. Kamar ya wallahi haka kace, wallahi haka ya faɗa.
Dan lele, kace a sake ni? Me haka?
Hajiya, wallahi ni ba abin da ne masa, ban masa komai ba wallahi. Kawai magana na zo mu yi ni da shi. Wallahi ƙarya yake, ƙarya yake.
Ni kake so baby ya sake? Yanzu ni zaka kashe wa aure tsakaninka da Allah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, zai kashe mun aure.
Hajiya, tsaya ki ji, tsaya ki ji, tsaya ki ji Hajiya. Tsaya.
Na taɓa ganin ɗan da yake kashe uwarsa aure. Wannan wace irin masifa ce?
Ko kuma wani abu yake so.
Kai matsiyaci, kana da abin da zaka bani ne, wai kai?
Haba, ni ne fa mai gidan.
Kai din banza ka ne ka ce wani kai ne mai gida, ina ka zama mai gidan?
A matsayina na mai gidan ka ce min haka.
Ta ina? Umma, yanzu ya dace a ce wannan ƙaramin yaran Har ki zo kina masa biyayya? Ƙazamin yaro irin wannan yaron.
Ba dole in masa biyayya ba? Baka san aljannarsa tana tafin aljannata tana tafin kafarsa ba? Kar ka take, kar ka kana takewa na gama yawo. Kar ka take ni.
Nan tun rasuwan Abba ko shekara ɗaya bai yi ba, mutane suka zo da yawa, abokanansa ba wanda bai zo ya ce miki Umma zai yana son zai aure ki. Manyan malamai suka zo amma kika ki, sai wannan banzan ƙazamin yaron zaki zo ki aminta da shi. Haba da Allah, ni gaskiya baki min adalci ba gaskiya. Ni ba a shawarce ni ba wallahi.
Ai matar mutum kabarinsa ko? Ya za an auri wanda ba shine mijina ba? Shine mijina, haka Allah ya rubuta min. Kai ba za ka biyayya na da mahaifi ba?
Gaskiya Umma, ni wannan dai sai na masa biyayya zan samu aljanna wallahi, sai dai in haƙura. Na rantse da Allah. Gaskiya. Gaskiya.
Ya zo aljanna kuwa.
Kuma bari ka jin gaya maka, ka kusura ka fito waje yau ɗin nan, Allah sai dai a tsinci gawar ka wallahi. Allah.
Kisa.
Eh wallahi. Allah sai dai a tsinci gawar ka, ka ji na rantse ma da kai ka fito ƙofar gida. Ka fito ƙofar gida. Kuma gaskiya ni Umma, ni kawai a ban gado na. Kawai ni a bani gado na.
Wallahi yanzu.
Lallele.
Wallahi yanzu.
Lallele.
Wallahi wulakanci.
Ko ban tsine masa ba ina masa.
Allah ya fito ƙofar gida sai na kashe shi wallahi ni ke wasa. Allah.
Kisa.
Ba zan yi numfashi ba a gidan nan. Kuma ya ne ƙofar gida ya gani.
Akwai matsala. Ko da yan sanda za a kira a sanar.
Ni na haife shi, ni na san yadda zan yi da shi.
An dai ba ka ba akwai.
Akwai. Ka rufa min asiri ɗan lele, kar ka tara min jama'a. Kar ka tara min mutane.
Au. Ana nan an yi tagumi an yi jigum. Ka tagumi ba ki fara ba. Ai kowa ya daka tabado sai ruwa ya ci shi. Ba kin ki zaman gidan mijinki ba? Ke ga kisan zanzaro sarkin gidan uba kin taho? To tagumi yanzu za ki fara shi.
Haba dan Allah mama. Addu'a fa ya kamata a ce kin mun.
To kina buƙatar addu'a ne ke? Mara kunya fitsararriya baki kamar na kwaikwayo.
Attention! Ibi! Lokacin da Buhari yana mulki, ai ya ce zai ɗauke ni soja. Eh, sai aka yi hari sai ya ɗan manta, ai da tunin na can na.
Ikon Allah. Na ai dama aikinsa kenan, dan ya ɗauke ka wannan ɗin ma ba laifi ba ne, soja ne dama ai.
Ni zai hauka, ni zai mai da mahaukaci, Yasin bai isa ba. Wallahi bai isa ba. Yanda ya sako ta to wallahi bai isa ba. Yanda na bashi ita tana budurwa, haka za a damun ita tana budurwa. Kwaran kwatsa ba isa ba.
Kai ma ashe irin na faɗan kake yi.
Ni wallahi.
Ka aure da ƴarka budurwa, sai an je an gama koya mata wasu abubuwa a sako maka ita ta zame maka ƙaramar kilaki a cikin gida?
Yanda na bashi yarinyar nan tana budurwa, haka zai damun ita tana budurwarta. In ya san wata bai san wata ba.
A'a, ai ma tsaya. Inda Allah ma ya rufe asiri ai ba sakin ta ne ba.
A to ai da sauƙi, ɗauko jakakki, ɗauko jakakki ne da ke.
Bai fa sake ni ba fa.
Shine.
To ɗauko jakakki.
A'a.
Baba kuma ya za a yi haba dan Allah ku.
Ai tun da ya koro ki wani abin iskanci ki kai mar. Gwanda a me da ke yafi mutunci. Kafa ta kafa shi me da ke yafi min kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
Hakuri mana, ai gara a bari ya zo ya bi ko yanzu ka ɗauke ni ka mai da ni ai ba mutum.
Wai zai jira ya zo, alƙuran baki isa ba.
To amma banda haukanta.
Baki isa ba.
Kin san darajar da za a sai miki idan a ce ubanki ya mai da ke ɗakin ki?
Waina ta da koko na haka uwarki ta ɗauka ta baki. Ne asara goma da ake.
Je ki ɗauko min wata rubabbiya akwatin taki ki zo ku.
A nan baya take kuma ya ce zai aure ta. Na je wuce ma sai na gan shi da wannan kayan. Ta ce mai "I love you", ya ce mata "Thank you Iri, Father Mother Angela, thank you Malam Tarki." Yi mana. Kuma sannan to kuma ya ce mata "I love you, thank you." Haka fa ka ce baba. Kuma wallahi da wannan kayan daga ka je mutum.
Ba inda za.
Na ta.
Malam. Haka ka koma bin ƙananan yara a unguwa? Wace ce Talatuwar? Me kuma zai ya haɗa ka da ita? Me ka je wurin ta kake ce mata "I love you"? Karatun Qur'ani za ku yi ko da la'ilil khairati za ku biya?
Yanzu ke hakin yadda da wannan gaidan yara abin da yake faɗa?
Malam. Malam, aka birni. Wawa ya saki mahaukaci sai ya ɗauka. Ni za ka ɗebo wa jaraba malam?
A'a ba jaraba ba ce.
Wallahi ta
Kamar ya ba jaraba ba ce ka auro yarinya ya cikin ka ka gidan nan, wallahi ƙarya ne, ba wanda ya.
Allah ce ta za ta faɗa rijiya gaba dubu.
Dan girman Allah in ta tashi rijiya ta wuce gaba dubu. Ta je ta faɗa Bahar Maliya.
Ke ma fa uwa ce, ki tausaya mata. A raba su da aiki a gidan.
Malam, ba a nan gidan ba.
Kamar ya?
Ba a nan gidan ba. Haba, haba, banza ba ta kai zomo kasuwa. Shi yasa ka takura wa yarinyar nan akan ta riƙa lalube aljihun miji. Tana kawo maka kuɗi, ashe kai da inda kake kai kuɗi, mu nan sai ka bar mu mu yi ni ba mu ci ba ba mu sha ba a cikin gidan nan. Kana can kana kai wa huda kadangarin bariki kunne kana sa musu ɗan kunnen gwal. Ba a nan ba. Wallahi ba yadda ta isa ta tako nan gidan.
Wai gidanki ne nan ko gidana?
Gidanka ne, amma kuma baka da iko da shi. Saboda ka aure ni tun da jajayen sawu ina a shekara 7. Sai da ka jemar da ni, ka kokalar da ni, ka kodar da ni. Yanzu ka ce min za ka yi wata kishiya sa a cikinka. Wallahi ƙarya ne, ba ɗa.
Ke, ki haɗo babaki. Ki haɗo babaki kayan faɗar kishiya. Ita kuma Talatu ki haɗo mata lefe.
Ka baka sani ba.
Abincin dina ma ki haɗa mu.
Assalamu alaikum. Baba. Sannu, ina wuni?
Kai kuma da kai na. Menene? Barka da menene?
Ku rubuto takardar yarinya ku kamun. Kai ne wakilta ka karɓo ta.
Rabu da ita, rabu da ita. Rabu da ita, mu je, mu je, rabu da ita.
A kana faɗa, ai kana sai da kowa ya ji.
Ina ruwanka, mu je.
Kai.
Kai, ina ruwanki ne?
Kar ka fita, ka zo ka bani shi ma Na ga yadda za a yi a wannan auren, kuma na ga yadda za a yi.
Mu je, an ki a dawo din.
Wallahi ba ni.
To, Faisal.
Ah, baba.
Ah. Menene ka kira ni ina zo me?
Baba, dama abin da yasa na ce ina so mu dan fito daga waje saboda ina so mu yafi juna ni da kai.
To, wani abu aka yi?
Ya abubuwan da suka faru tsakanin.
To menene dan an gaya maka? Ni ban ga wani abu, ban ga wani abin zan tsaya na baka haƙuri ba. Ban ga wani abin zan na lallaman ka sai me? Kai ba daidai ba an gaya ma gaskiya kuma sai me? Kuma ka zo ka sako ni a gaba? Ka hana ni bacci? Kai mun adalci kenan bai san haka ake rayuwa.
Baba, da dai ka duba.
Me zan duba? Ba wanda zan duba.
Ita rayuwa baba ya fiye juna.
Ba zan ba. Ka zo ka kama gaban ka kai na haƙuri.
Abubuwan da suka faru a baya baba.
Ni ba abin da suka faru, ka tashi kai na haƙuri. Zo ka bin ta ina ka fito ne kai.
Korar da kai man baba a baya wulakanci.
Na kore ka sai me? Yanzu ma sai na kore ka, billahi lazi baka wasa ba. Sai kuma ma ihu barawo ma wallahi tallahi. Sai ma ihu barawo. Ni za ka mayar dan iska? Ka hana ni zakat, ka hana ni bacci.
Baba, kan mu ya ka da.
Mun yi Faisal, in ba wallahi da bishiya gushin cirire shirga maka wallahi. Menene gane ne? Ko ka buka uzura rayuwata, ka buka dame ni. Ha kawai ba karaba dalili. Eh?
Inda wannan fa baba.
Haka ne. A Faisal.
Baba.
Faisal.
Na'am baba.
Ai dai na ma kira na baba. Kawai kira ni Inusa kai tsaye. Siraju, kira ni Siraju kai tsaye. Eh, Allah kira.
Baba, ai girman ka ya wuce.
Ah, ai ni fa abokinka ne.
Ni kuma baba.
Ƙwarai kuwa.
Na isa baba, na isa.
To shikenan, kai mai gidana ne.
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
Mai gida fa.
Wallahi ka zo mai gidana, ai karamar ƙasa da arzikin man fetur. Ina gaya maka ai duk ƴar kurciyar da ba ta da gashi sunanta uwa. Allah kana gaya maka fa.
Baba, kuma ai ba ai haka ba.
An yi ma. Tuni in durƙusa ma.
Eh? Na isa baba, ai ban isa ba, ban kai wannan matsayin.
Kai yawa fa. Billahi da Faisal.
Shi baba, ita rayuwa da kake gani hakan dai da an yafi junan
Na daɗe da na daɗe fa da neman wannan gafara. Kai haƙuri abin da nema.
Yanzu an wuce haka.
A ai ban nema ba, aljanu na ne, kai haƙuri.
Inna lillahi.
Kai haƙuri dan Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faisal.
Na'am baba.
Ya gyatuma?
Lafiya lau wallahi.
Kai ya alajinka?
A lafiya kalau.
Sai Allah ya raba ka da duniya lafiya.
Amin saboda annabi. Ai ku ne iyayen baba yanzu.
Na'am.
Ku ne iyayen.
A'a, ai ni yaron ka ne.
Na'am.
Alƙur'an yaron ka ne.
Haba baba, na isa.
Billahi lazi yaron ka ne.
Kai wannan matsayin baba.
Alƙur'anin Allah.
Shikenan baba. Bari mu ga kawai riƙe baba.
Kuma Allahu akbar. Faisal.
Na'am baba.
Duk nawa ne?
Naka ne.
Allahu akbar Faisal. Me kake so su zo?
Eh? A ni kawai dama a yafi juna.
La, an da yafewa. Allah ya sa da mu aljanna.
Duk abin da aka mun saboda annabi.
Allah ya sa da mu aljanna.
Saboda annabi. Duk abin da aka yi a baya ya wuce.
A tuni.
Yanzu an wuce wannan abubuwan, yanzu haka ake ta girma ta arziki.
Allahu akbar, Allahu akbar, dan arziki irin albarka.
To shi kenan.
Allahu akbar eh.
Babu da A ka ba baba.
Goya ka zan yi? To rakiya zan ma?
Na isa, na isa.
To ya zan ma yanzu ka ji daɗi?
Kawai shikenan.
A riƙa abu na rashin hankali a gari. In ban da haka ina wannan dattijan birin, ina yan shekara 10.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Faisal.
Yawwa Faisal. Kina ji na? Mun zauna da Faisal. Mun tattauna maganganu. Hey, kuma an yafi juna. Za ta koma ɗakin mijinta.
Sosai.
Shi kin san uban mijin Rukayya ne.
Sosai. Mama, daman abin da ya sa na dawo bana nan sai na tadda tatu na ga abin bai kamata ba, ya kamata na zo na biyu kwanta, shi yasa kika gama na zo yanzu haka.
Ai wannan aure na sa gatari na datsa igiyarsa, kuma in ga wanda ya isa ya sa a ce za ta koma ɗin. Ko ke kina son ki koma gidan mijinki? Mhm. Dama auren dole ka tashi mata.
Mijin Hajiya ne, mijin Hajiya ne. Mijin Hajiya ne, mijin Hajiya ne, mijin Hajiya, aure muka yi na soyayya ba wai ba. Mijin Hajiya.
A riƙa abu na rashin hankali a gari. In ban da haka ina wannan dattijan birin, ina yan shekara 10.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Faisal. Yawwa Faisal. Kina ji na? Mun zauna da Faisal. Mun tattauna maganganu. Hey, kuma an yafi juna. Za ta koma ɗakin mijinta.
Sosai.
Shi kin san uban mijin Rukayya ne.
Sosai. Mama, daman abin da ya sa na dawo bana nan sai na tadda tatu na ga abin bai kamata ba, ya kamata na zo na biyu kwanta, shi yasa kika gama na zo yanzu haka.
Ai wannan aure na sa gatari na datsa igiyarsa, kuma in ga wanda ya isa ya sa a ce za ta koma ɗin. Ko ke kina son ki koma gidan mijinki? Mhm. Dama auren dole ka tashi mata.
A'a ba mama, da dai an yi haƙuri, kin san shi fa aure rai ne da shi. Bai kamata kuma a yaka ba.
Yi mata yanda kai mu.
Ba za ta koma ba. An ƙi ta koma. An ƙi ta koma na ce maka.
Faisal.
Ka a yaka.
An yi an gama.
Yi mata yanda kai mu.
Eh?
Yi mata yanda kai mu. A in zaki na yi ma za ki gani. In duka na yi ma za ki gani.
Ni dai na Saura ke kina so ki koma gidan mijinki?
Wannan abu mai sauƙi? Ba ta so.
Yarinya ba ta so ya zama.
Allahu akbar.
Da haka ba za ta koma ba, dama ni ba a san raina ma so wannan auren ba.
In dai wannan ko goron ya samu a ɗan siya.
Ko ba kya so?
Ai haka kuma dan Ka ba bawa.
Ba ni na bata.
A bawa. Taɓi jan. Ɗan nan, ai haka kuma.
Ai da sai a maida masa kawai a maida.
A maidawa. Kai, kai, ka san tsakanina da wa'annan bayan Allah guda biyu kuwa? Wa'annan da tijai iyayenmu ne ai. Ke, kin ga su wa'annan bayan Allah guda biyu nan? To babu yaran da ba sa ji. Babu kuma wanda baya ƙaunar su. Aljanna kike ji kenan mai masoya da yawa. Da haka abin da za a yi yanzu, ai ke ba ƙaramar shakiya ba ce. Ai duk ma abin da yake faruwa ke yake jawa. Kai ɗan nan, idan ka je ka gaya masa saƙo daga wurina, ɗauko ku tafi, ka gaya masa. Duk abin da yake ta yi ta ƙi ya narki asara ne na sa shi duka na ne. Mara mutunci.
Yawwa. Kana ji Alhaji Hassan?
Eh baba.
Na gode. Na gode. Ai haƙuri kaji? Ai haƙuri, na gode kuma. Na gode. Ke. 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 Billahi allazi ke ƙara dawowa gidan nan. Allah sai na miki kafa ɗaya. Iskanci kenan. Ke da gidan mijinki. Hmm? Kin ganki? Kin ganki? Kin ga? Kin ga? Wallahi kiyaye.
Wallahi ki kiyaye.
Baba, shi fa ya koro ni fa.
Ke da me yasa zaki tafi? Ma ku ce ke? Wanda take daduro ma zama take a yanka ta, a dake ta, a buga kanta da garu har police ake ke da yar iska, amma ba inda za ta na ticiya. Amma ke da kike zaman Allah da Annabi, mala'iku na yi miki addu'a, suna miki fatan ki haɗu da Allah lafiya, kuma Allah ya miki tanadin aljannatul firdausi ta masu aure mai daɗi, mai sanyi, mai nagarta. Amma ne zaki wasa da wannan dama? Ina fata in daki ke da kike gidan ma zaki ƙoƙari ki nema mu wani dan daki neman da gidan tare zan miki kula yar iska. Ai ba za ki gane me nake nufi ba.
Baba, na ga fa gidansu ne fa.
Wai ke ma gidanku ne? Ke ma gidanku ne? Kina da wani gidan da ya wuce wannan? Kafin aure da ke gungun huɗu nake dafa. Kika tafi na koma gungun biyu, to kin ƙara dawa. Yanzu ma cikin ki ya buɗe, billahi yana gungun shida. In kin isa shege niki, alƙur'an ba ki isa. In ko zaki da gidan to fito mun da kayan abinci. Billahi lazi, ni dan iska ne?
Baba, wai dan Allah me?
Men da wa kike nake? A cire wannan sassadi din, ke ma kuma ki ƙara cire mun wani sassadi. In kin isa shege nake. Ki bi mini ki ɗauki da kanki ki haka.
Mu je mota.
Ba za dai ki dawo ba wallahi, ba za ki dawo mun jaraba ba wallahi.
Hakuri za a kare.
Ba a'a, rabu da ita ne akan aure ne. Wanda duk abin da zai faru ya faru. In ka za ta bata ko mali ne ka heka mata. An ce da ni masifa ce ta zo.
Gaskiya ne, gaskiya.
A an cire subsidy. Ana cikin wani yanayi. Kuma in aure kuma ta da uwar me za ta dace mani.
Hauka ne gaskiya.
Ko ba gaskiya ba ne ne?
Gaskiya ne. Kana da gaskiya baba. Bari mu je baba.
Na gode.
Shikenan baba.
Na ni kenan zan samu daki a gidan naku ai dawa zan. Yani ki za mun jaraba. Ina neman wata kuma ki ja min jaraba dan abin da nake samu ni harkar ta kuma ta tsaya ta. Ha? Ina fama ina ƙoƙari. Allah ya da kiki.
Kin ganki ɗin nan? Ba gaskiya. Mara hankali kawai. Sha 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 sakarai. Ya arziki yana biyo miki har cikin gida, kafa cikin gida ki zauna ki dinga ture, ki sa kafa ki dinga harbe arzikin da yake biyo mu. Ya? Waye bai san cewa 'yar gidan Siraja wanda take aure ba? Duk garin nan kuɗi ne da su. Ba irin kuɗin da ba su da shi. Ai in gaya miki har sai ya fi ina kyautata zaton ma ya fi Dangote kuɗi.
Amma ai ba kuɗin a jikinsa.
Wa gaya miki iya cin hatsi yayi. Zai fito ne dinga yawo yana nununa miki yana babbaza miki kuɗin? So yake ya ga takun ki tukunna ya ga kina son shi ko ba kya son shi. Haka kawai zai dinga baza kuɗi?
Wallahi dan aure shi gwara in mutu.
Wallahi ba mutuwar da zaki da rayuwarki da kafarki da ranki da lafiyarki za a ɗauke ki a kai ki gidan Siraji kuma sai kin aure shi. Sai kin aure shi ga yadda zaki. Yar bukulu kawai zaki mana bakin ciki. Tab ɗin me? Ya tab ɗin me? Da kanki zaki tafi zaki shiga gidan Siraji kuma har sai kin haifa masa 'ya'ya mara mutunci. Au, shine kika zumburi baki kamar na jaba kika shiga ɗaki? Zan zo in same ki aya cikin ɗakin mara mutunci kawai. Jahira.
A a a a a a idan gwal, idan gwal, idan gwal. Wallahi lafiya lau baby na. Lafiya kalau, lafiya lau mun nan na karasa gida wallahi tallahi lafiya kalau. Wallahi baby na karasa gidan nan ina tunanin ki. Kin cika min zuciya tab. Dan Allah baby bari. Fasa maka na wannan tallahi. Wayo Allah. Wayo Allah. Wayo baby na dan Allah bari kina fasa min kaina billahi la ilaha illa. Wayo Allah da wayo Allah soyayya masoyiya daɗi. Kin san ni kuma sai yanzu na san auren da auren.
Wai dakata mana, wai da kai da wa kake waya ne? Wai wace 'yar duniya ce wannan kake waya da ita?
Rediyo Kano ce ta ɓalle.
Na san wannan dai ba 'yar arziki bace, ba 'yar kirki bace a gidan iyayenta. Eh lalle na fahimta. Bariya ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Dole ɗanka ya dage sai ya auri tsohuwar matar da ta haife shi. Kai kuma yanzu na ji kana waya kana wani bebi, amma dai an ji kunya. 'Yar cikinka kai kuma za ka ɗauko. Iye ba shakka lalle yau ka nuna min kai tsohon alakwankwan ne.
Wani auren ladan noma, auren ladan noma a ina bayan sai da ka zama tuzuru a gari ka rasa mata aure aka kakaba mun kai ga kanan muna faman kakaba kakaba da kai tun da kuruciya nake faman haɗiye bacin ranka har yau ka ki ka gane bihin har yau baka san annabi ya fa kuma ga kanan.
Tsohon tsakanin unguwa ko?
Eh, tsohon ala kwankwan. Kai ka tsaya tsaiwar daka sai da ɗanka ya auro tsohuwar guzuma, kai kuma zaka ɗauro ƴar cikinka. Kaga idan ka kawo min ƴar mutane a gidan nan za ta yi kallon rashin mutunci. Zan nuna mata na kwana biyu dakan jiya ka ki tsami sai na sheme ta. Ba fa za ka yi wayan nan a gidan kin ci gidanku na ce miki.
Kai kai.
Idan ka kuskura wayan nan ta shigo hannuna sai na fasa ta.
Wallahi.
Ta waje ka je kai.
Wallahi.
To su fita waje.
Baby.
Ba ka ban ƙwace wayar.
Wani mutum haka da mana gaya. Gaya.
Kasan rami na mugunta kowa gina shi ba zai ga da kyau ba. Mijin hajiya, mijin hajiya, budurwa ta kai
Wallahi kun san wahalar da na sha kafin a wadata.
Ka yi ƙoƙari gaskiya saboda ka cancanci haka. Shi ya sa ma aka bari ka dawo da ita.
Ga ta nan na dawo da ita, amma fa wallahi in kika fafata da muka da gidan nan nasu abin sai ya baki mamaki. Amma aka na tsaya tsayin daka na jajirce sai da na tabbatar na taho da ita.
Ai shi yasa na ce cancanta ka ce ma ta sa aka bari ka taho da ita.
Gaskiya dai inda ce ke ma ba lallai ta bayar ba.
Ka yi ƙoƙari, ka yi rawar gani.
Kai, an sha gwagwarmaya fa.
Kai dai Allah ya biya ka. Allah ya biya ka sai dai Allah. A'a. Ɗan lele. Ya ka tsaya wa mutane ke rere haka aka? Ka a ina za ka zauna ne? A ƙasa za ka zauna. Ko da sa'anka a cikinmu ne, waye ka gani sa'anka a kan kujera? Na ce waye sa'anka za ka zauna a kujera? To, ɗan lele, ga matarka nan. Dadinka ya yi jan hali ya yi ƙafa da ƙafa, ya je ya jajirce ya karɓo ma ita. Wallahi kar ka sake muzanta mata. Har ma ta kai ga ka kore ta. Kar in ji kar in gani.
Kuma tun da dai ba ni ai na kawo ta gida na ba kuma dole ne sai na zauna da ita.
Eh, me kace?
Eh, no.
To ni dai na gaya ma. Har ta kai ga ka kore ta kar ka kuma ji. Idan kuma ba haka ba, wallahi zan maka bugun alawar kurma a gidan nan. Sai ka gane gorar fari ja ne. Duk sai na haɗa maka shi a gidan nan.
Haba ne. Ai ba sai ta kai ga haka ba. Ga nan a cikin gidan ki banni da shi ne nake yi.
Kuma fa gaskiya ne ga babanka ba zai iya hukunta ka ko da ba na kusa. A
Eh?
Eh, me kace? Wai ɗan lele, me kake cewa?
Na'am.
Wai me yake cewa?
No, ina magana da shi.
A to ai ta ma sai kai mata bayanin ta ji ne ke ni wannan.
Tunda kai ba ka zo kai mai sawa gaya mata ba.
Hajiya ni fa inda akwai matsala fa.
Ai wace matsala kai da ɗanka? Ai a hankali za ka tankwara shi. Duk abin da kake so ya yi a gidan nan sai ya bi ka, kamar bawa da Ubangiji.
A ni fa dai akwai matsala to gaskiya.
Ɗanka ne fa, ɗanka zai fi ƙarfinka ne? Ha?
Kai. Na'am. Kullum yana baka shawara ma haji ɗauka ko?
Da ai wata shawara. Kuna ji ba? Wata shawara.
Zan baka idan mun haɗu mu.
Gaskiya ki ne magana hajiya.
Me kace? Haƙuri za ka dinga yi da shi, kaga ɗanka ne, dole sai ka bi a hankali za ka tankwara shi, ka san yaro ɗanye ne, sai a hankali ake lankwasa shi.
Baby, baby, kina ji? Ki gaya min in dai ba amanan gidan ba ni ko an ya gani kai yi mun magana, ya nuna ma bai san ba. Akwai matsala.
Mu da zai ga ubansa ne ya wuce in banda abin ka woni, ai dole ya tsaya ya gaishe ka ko? Dole ne ya baka girma na ɗa da mahaifi. Duk da ba kai ka haife shi ba, ai mijin babanka babanka ne. Ko ba gaskiya ba, haƙuri dai za ka rinƙa yi. Za a san dai yadda za a yi maganin dukkan matsalolin da insha Allah.
Ya amma! Amma!
Kai, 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 yaya, yaya, me haka, me haka, me haka, ko kunya ba ka ji ka biyo shi wani dangangan me maka? Me maka?
Narkarsa zan.
Akan me zaka ne? Kai, Me maka?
Wai akan na gan shi yana zancen nan ya ce mata "I love you", ta ce mai "I love you", shine zai jibge ni.
Oh, ba zai faɗi gaskiya ba kenan.
Gulma da munafincin nake so in masa walfa kala fatu.
Ba wani, wallahi ba wani gulma da munafurci.
To.
Yaro ya za faɗi gaskiya shine kai da ke kunya ma bata ishe ka ba, baka jin ta ka ɗebo jiki, kai baka ga yadda aka zuba ka ba ne, kamar leburori ne suka zuba ka. Kalli turin ka, ka kalle shi. Ɗaya ne tafiya?
Shi ai turin sa na mahaukata ne, gwanda man lalasta kun gobe. Gobe ya ga hanyar da noma ya koma zai ƙara binta ba. Yaro zai dinga haɗa min gulma, in ba sai ne yaron na walfa kala fatu ba shege nake.
To wallahi ba za ka ba zai da ku ba.
To ku sai dai ba zai kwana a gidan nan ba.
Ai ku a nan gidan zai kwana daram dam, gidan ubansa ne.
To ku billahi To wallahi tsakar dare ko zan mallugude.
Ai ko sai dai a yi lugudan wuta yau a cikin gidan nan.
Lahi sai ne yaron nan rusau yau.
Haɗija. Kai.
Ba ne na ji da mahaukata ba?
Kai.
Na'am.
Daga yau.
Eh.
Na yi maka naɗin rawanin munafurcin da yake faɗa ɗin ma munafurci ne.
Shikenan.
Duk inda ka gan shi da mace, ka zo ka gaya min. Kai kafin ka to ma ka laɓe ka saka kunne ka ji me suke faɗa.
Ta.
Ni kuma wallahi in ɗau mayafi na in yafa in fito mu je mu kashe layi ni da kai.
To shikenan. In man na gaya miki zaki sai min alawa da chocolate.
Har da biskit da cingom duk zan sai maka.
To shikenan. Thank you iri baba wai Ingila. In ban na son ki amma ba na son baba.
Me za da shi?
Eh.
Kai kai.
Fatu uban naka da aka Eh.
Ka san Allah da ka maka mun wannan sanda. Da sai ka ga yadda ake maki maki.
Lokacin da zan tarfa yaron na yi bata sani ba.
Me? Za mu tarfa juna. Ka zo ka nemo mun ruwa ne a
An ƙi a samu miki ruwan, ki sake ni.
Ya saki kuma na nawa? Saki na nawa? Ai akuya ma ta fika. Wallahi tallahi da igiya a hannuna take. Da kullum sai ne maka sakin da yafi wanda ake yi wa akuya. Mu je ɗakin, mu je ɗakin.
Yawwa, bari in gayyato Ladidi Ladiyo. Idan gwal, idan gwal. Idan gwal. Masoyiya, bari mu waƙa. Ladidi Ladiyo, Ladi fara gangariya, turmanji Ladidi Ladiyo. Mai idan gwal kin sani, Allah ya miki gafara turmange. Wa kina ina ne, kina ina ne? Ha? In ba da wulakanci mai gida idan ai a bashi a waje.
Ai ji ne abin ne ya motsa ana ta zuba hauka.
A ana soyayya ki ce hauka?
Yau hauka mana. Eh, ai iska kaka ta kaɗa. Duk mai wani sabon tsofaffin kwankwamai duk yanzu nan za su tattashi. To ina jin shi ne ya motsa.
Eh, ai na sani, ba zan saurare ki ba dai, ba zan kula ki ba, na san abin da yake ƙona miki zuciya. Kishi. Na Ladidi Ladiyo. Na dan auro. Helele! Yarinya, yarinya wacce za ta tashe ni.
Ina abin da za a yi wa kishi? Wasa kenan. Turare ya ƙare saura kwalba. Ita ma ƙuruciya ce temura. Ki rasa wanda za ki ɗauka sai wannan tsohon. Har in ce zan damu kaina in wani kishi? Ka gani na yi nan.
A'a, yo ai baka ta ba, ban gama ba.
Baka gama ba?
Ƙwarai kuwa ban gama da muke ban gama cin mutuncin ki ba tukuna.
Cin mutunci? Mu ciwa juna dai.
A'a to.
Ai ka isa ka ci mutunci na kai kaɗai, sai dai mu ciwa juna.
Yaro na Allah ya sa ya yi ƙashin arziki ya auro yarinya, ya auro mace. Dan ya guri yarinya ce. Ni ma kuma kike bakin ciki Allah ya sa zan auro yarinya dan ya sharaf.
A dai da an riga an gada masa gadon son zuciya.
Ma da mako kenan. Idan kwanta in da mu amma duka ɗin ma. Ana ma da na.
Yawwa. Baby.
Darling.
Tana nan tana nan.
Ina tunanin ina
Za mu nan? Ai ina zaune yanzu na gano wasu motoci. Nake ka zaɓi ɗaya kawai.
Mota?
Mota. Ko wannan. Ko kuma wannan. Kaga wata ma. Ga wannan ma. Wacce kaga ta maka ita za ka ɗauka.
To da wannan wace?
Wannan sunanta Lexus.
Ita za a kawo.
A'a, wannan za mu ɗauka.
O GLK ɗin nan?
GLK ɗin nan mana. Ita za ta fi kyau da kai.
Mijin hajiya ne ko ɗan aike. Mijin hajiya ne.
Har yanzu baya ƙauna kan bawan Allah.
Lalle ne. Yaro man kaza. Ka ga zaɓi motarka.
Eh?
Wannan za a kawo maka.
Ba komai.
Domin ita ce za ta fi dacewa da kai idan ka sa hulan nan ka zauna a gaban ta haba wa.
Ka to a kawo ta, a kawo ta kawai a kawo.
Ai ita za a kawo.
Wallahi tallahi.
Ai baby, ka kwantar da hankalinka. Wannan yaron ɗanka ne. Zan ji da shi yadda yake so.
Ya kamata.
Dole sai ya maka biyayya a gidan nan.
Ya kamata.
Ya durƙusa ya gaishe ka duk inda ya ganka ya ce maka baba.
Wallahi
Ni zan yi wannan hukuncin da kaina.
Ya kamata gaskiya ne. Dan wallahi kullum firgita ne yake a gidan nan.
Kuma aka kawo motar nan kullum da safe sai ya wanke ta kan ya fita.
Ka amma da na ji daɗi.
Wallahi abokina ka bari kawai, ina cikin damuwa wallahi. Maganar nan da ka ce min za ka gaya min ɗazu. Ok, to ba damuwa, bari na zo joint ɗin mai magana. Eh, ma haɗu kawai, mun haɗu ma yi magana. Na gaya ma dai na ɓace, ka bari in mun haɗu za mu yi magana. Kai matsala da kai na ci wallahi. To.
Yawwa. Yawwa, Ladidi. Eh, gani gani na zo ƙofar gidanku, ina nan ina jiran ki. To madalla, to madalla. To Allah ya fito da ke, ina nan ina jiran ki. Madalla. To. Yawwa. Ai yanzu nake cewa to anya kuwa Ladidi za ta fito?
Ko da na yi tunanin ba za ka zo ba.
A a a a. Ladidi Ladiyo. Barka da zuwa.
Ai ko na ji daɗi bai.
Haba Ladidi. Ai tunda na alkawari sai na zo, sai ga aikon zo. Yaya mutanen gidanku? Madalla. Baby baby. Kai, in kika ce masoyin nan sai in ji ƙahon zuciyata. Sai yadda za mu yi ko? Yanzu a duniya mai kike so? Ko me shi faɗi shi?
Ko me fa ka ce?
Ko me?
Wayyo. To shikenan baby. Waya nake so.
Ka. Zaɓi ɗaya cikin nan. Na rantse miki da Allah, zaɓi ɗaya. Abin da na mallaka duka naki. Wayyo Allah, wayyo Allah. Na fi gode miki yarinya, a miki albarka. Yawwa, madalla. Yanzu komawa za ki yi, sai an jima in Allah ya yarda za sake dawowa. Zance biyu zan yi zuwa kullum. Eh, in zo da daddare, in zo da safe. Ko kuwa? A to, a shiga shiga gida.
Kai kadangare, ba na ce maka ka fito wasa ba? Shikenan, idan ka zo ka fito wasa sai ka hau bishiyar gidanmu, ni ma sai in hau. Kaga sai mu fado. Eh?
Wayo kuɗi na, wayo kuɗi na,
La.
Wayo kuɗi.
Umma, me ya faru?
Kuɗi na da ke an ɗauke ba.
Wayo Allah kuɗin umma, wayo Allah kuɗin umma. Wayo Allah kuɗin umma.
Wayo
Allah kuɗin umma, wayo Allah kuɗin umma. Eh?
Mene ne kake kuka?
Wallahi ai taya ki kukan nake yi. Tunda an ɗebe miki kuɗi kina kuka, ai sai in taya ki kukan.
Ba da sun ci tafiya ba guzuri ka ban nan kuka kuɗi. Wayo!
Allah kuɗin umma. Allah kuɗin umma.
Ka san Allah ba ka min shiru ba, ban ji jiki bishiya na huce a kanka ba, dan na san ubanka ne barawo na.
To ai ba ni za ki sheme ba, sai ki bari sai abban ya zo ki ɗauki bulo ki turfe ki. Rusa ba shi kenan, mun yi asara abba.
Kuɗi na da yawa.
Allah kuɗin umma da yawa.
Mijin Hajiya ne.
Wannan wasan ne. Ina ganin za mu cinye kuɗi.
Mijin Hajiya aure muka yi na soyayya.
Yaya? Yaya aka yi?
Wallahi ni kaina ban
Ɗanya ne? Ɗanya ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Rabu da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa?
Wallahi Hajiya, ni kaina ban san me ya faru ba.
Me kuka ba shi ya ci?
Kawai dai abin da na sani muna zaune sai yake kuka kuma yana dariya.
Umar.
Ya da kuka kuma?
Ni kaina abin ya ɗaure ni kai.
Kuka da dariya kuma a lokaci ɗaya?
Sai ka ci wanda ya gamu?
In dai ba miki ba ma son ki, ba ma son ki, ba ma son ki. To daga nan ne kawai sai ya sangare ya faɗi a
Subhanallahi, subhanallahi. Mami, me ya same shi? Ni kin ga yanzu aka kawo shi. Me ya same shi? Mu ma haka muka gan shi.
Hajiya, ki rabu da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Malam Umar, me abin yi?
Hajiya, kawai ya ce tun da kika auri wannan yaron kin daina nuna masa so kwata-kwata, kawai sai ba kya son shi.
To, ya kamar ya baya son ki?
Ai ya ce tun da kika auri yaron nan kin daina nuna masa soyayya kwata-kwata.
A'a, wannan kuma ba ku ji da kyau ba. Allah dai ya ba shi lafiya. In dai aka rabu da ɗana da mijina yake ciwo, to Allah ya ba shi sauƙi.
To, ni dai haka yake mun. Kawai muna zaune yana ta kuka yana dariya.
Yan bakin ciki sai dai ku mutu ni da
Hajiya, ki rabu da shi.
Kamar ya gaba da matata.
Komai zan jure.
A'a. Ba wannan magana wallahi.
In dai faɗa miki ba ma son ki, ba ma son ki, ba ma son ki.
Ba kwa son ki.
Eh ne, in ba ku ƙaunata ni ma ba na ƙaunar ku. Ni ina ƙaunar kaina in ku ba ku ƙaunata. Am kin gane ina da magani kada aljanu. Ina zuwa.
Eh, abin ku ya yi kamar da
Hajiya. Hajiya.
Eh?
Ba ma son
Kiwa.
Rabu da wannan yaro.
To.
Ko kuma za mu kashe musu ɗan.
To. Ba za ku kashe min ɗana ba ko ba za ku kashe min aure ba.
Rabu da wannan yaro, ba ma son ki.
Gaskiyar lamari. Wannan gaskiya wayannan iskokin sun zo da bid'a. Duk abin da ya faru kuma akwai Allah. Zan tafi neman taimako.
A'a, me kake yi haka ne wai?
A kamar yaya?
To amma sai na ga yawun da kake tofa ya fi karatun da kake ma yawa.
Kamar yaya? Wannan addu'a ce ta baƙaƙen aljanu ma. Bari ka ji na gaya maka. Hajiya, baby, lokacin da muna makaranta fa malamin ya koya mana addu'a ta baƙaƙen aljanu kowane kala ne, ko tsaya ku ga ikon Allah.
Na ga ai yawun da kake tofawa ya ma fi ruwan yawa.
A'a. To me kake nufi? Addu'a ce me zan mani? Eh, da cikin aiki.
Ya haka kuma har da sa hannu, hannun ma na hagu.
To ai su baƙaƙen aljanu sun fi son najasa. Sun fi son najasa. Najasa.
Yau dama bakin aljani ai sai an mar ƙazanta zai bar guri.
Ai shi juya wannan da ina yi da hannun hagu. Ina juyawa ne saboda addu'a ta game ga baki ɗaya. Shi kuma baƙaƙen aljanu da kake da ai sun fi son najasa. Kaga ba wannan ba, yanzu abin da nake so da kai, matse mun bakin sa, riƙe mun shi. Yanzu ba ni wannan ruwa. Hajiya, ku kama shi, ku kama mun shi.
To Malam Umar, bismillah, mu riƙe mai shi. Mu riƙe mai shi.
Ku kama mun shi. Buɗe mun bakin sa, matse shi.
Kiwa.
Rabu da wannan yaro.
To.
Ko kuma za mu kashe musu ɗan.
To. Ba za ku kashe min ɗana ba ko ba za ku kashe min aure ba.
Rabu da wannan yaro, ba ma son shi.
Gaskiyar lamari. Wannan gaskiya wayannan iskokin sun zo da bid'a. Duk abin da ya faru kuma akwai Allah.
Zan tafi neman taimako.
A'a, me kake yi haka ne wai?
A kamar yaya?
To amma sai na ga yawun da kake tofa ya fi karatun da kake ma yawa.
Kamar yaya? Wannan addu'a ce ta baƙaƙen aljanu ma. Bari ka ji na gaya maka. Hajiya, baby, lokacin da muna makaranta fa malamin ya koya mana addu'a ce ga baƙaƙen aljanu kowane kala ne, ko tsaya ku ga ikon Allah.
Na ga ai yawun da kake tofawa ya ma fi ruwan yawa.
A'a. To me kake nufi? Addu'a ce me zan mani? Ai da cikin aiki.
Ya haka kuma haddasa hannu, hannun ma na hagu.
To ai su baƙaƙen aljanu sun fi son najasa. Sun fi son najasa. Najasa.
Yau dama bakin aljani ai sai an mar ƙazanta zai bar guri.
Ai shi juya wannan da ina yi da hannun hagu. Ina juyawa ne saboda addu'a ta gane ga baki ɗaya. Shi kuma baƙaƙen aljanu da kake da ai sun fi son najasa. Kaga ba wannan ba, yanzu abin da nake so da kai ma ke mun bakin sa, riƙe mun shi. Yanzu ba ni wannan ruwa. Hajiya, ku kama shi, ku kama mun shi.
To Malam Umar, bismillah, mu riƙe mai shi. Mu riƙe mai shi.
Ku kama mun shi. Buɗe mun bakin sa, matse shi. Bakare mun shi ne cewa.
Sai baka da hankali ne. Ni za ka tofa ni kai ka mutu kofi da yau ka ce za ka ni za ka dora ruwa a kofi.
Maganin aljanu.
Ka da Allah ne kuma na bubbuge ka a gurin nan wallahi tallahi.
Ka mata. Ba a sani ba ko aljanun ba ko su ne ko shi ne. Kar in je imake mu. Dan zai iya make ka ba a sani ba.
Kai. Hajiya, wannan ai ko ba su ba ne ko shi ne. Rusa ne.
Ikon Allah. To Ubangiji Allah ya sauwaƙe wannan fitina take tasowa. Har da aljanu kuma ni a gidana?
Wai aljanu. A ga iskanci kuwa. Ya yau bariki.
Malam, ka daina wani ɗingita sanda malam, ka zo ka bani kuɗi na na gaya maka. Ka bani kuɗi na kafin tun muna muni da kai a cikin gidan nan, kafin maƙota su sa mana baki a cikin magana.
To makota me na zo za su samu na baki?
Ko wallahi ko kai ne ɓera sai ka ban kuɗi na.
Wai in tambaye ki, sata a gidan ɓarawo ya sunanta?
Rance ce, amma ni ba ɓarauniya ba ce.
Ni ma haƙƙinki na ɗauka, haƙƙinki haƙƙina ne. Saboda haka na kama kin sace min kuɗi, na haɗa ki da babbanki, na haɗa ki da kawunanki, duk kakanninki tara, kika ke mashi kika ce ke baki san zancen ba, baki ɗauka ba, kuma na san ke kika ɗauka. Saboda haka yanzu ne ramuwar gayya, na ɗauke da kuɗin adashinki da kuɗin duk gaban tattara na kai bayan gida gidan Talatu kuɗin aure.
Kaga, ka bani kuɗi na, idan ba haka ba za a samu matsala. Ka bani kuɗi na, ka je ka karɓo min kuɗi na daga bayan layi, in ba haka ba in ban sai galan ɗin fetur na watsa daga nan gidan zuwa can gaba ɗaya a mutu har liman hannayi.
Daɗe baki kunna gobara ba. Wa alaikum salam, wa alaikum salam. A riƙa ya.
Baba. Sannu ku.
Zan da zuwa. Ya gida?
Na ne.
Na gajiya.
Lafiya lau gidan bera.
Lafiya. Ta aka yi.
Baba, ya jiki?
Ya bera ne, ai yayi sabon suna. Bera. Eh, ya je kwartanci aka lallaso shi ai. Ya je kwartanci. Eh, bai san Ado Kwali ba. Kuma yanzu ma idan baka bani kuɗi na ba zan kuma zo in haɗa kai da Ado Kwali bayan rugurguza maka gaɓoɓi da yi, in rugurguje min kanka, i mai ƙwaƙwalwarka ta fito. Kuma sai an ban kuɗi na.
Baba, baka da lafiya.
Ni wallahi ban da lafiya, amma duk da haka sai da na satan mata kuɗi. Ita ta ja. Na je ko ita ta fara satan min. Da ta satan min kuɗin nan na haɗa ta da gwaggwanta da babanta haka kan tara. Ta hana ta ƙi mai Ruƙayya. Ni kuma yanzu na haɗa kuɗin na tara ka ta kaf. Da na ta adashi da wanda aka mata ajiya da na tanga da rakata na kai gidan sa Talatu kuɗin aure. Kin ji abin da babar take ja ko? Za ta kunna wuta a gidan nan ko?
Duka gidajen da na nan da na bayan layin.
Maza baran biki gidan mijinki ki nema min ɗaki.
Aina.
Tunda ƙona gidan za ta yi.
Aina.
Kamar ya binta zan aiki.
Oh, saboda ka ji an ce uwar mijin mai dan maiko maiko ce, shine zaka je lakata kenan.
Kin fi son baba ki kenan da ni.
Mama, don Allah ki yi haƙuri. Ba shi da lafiya.
A she ke ma kin fahimci ba shi da lafiya. Akwai matsala akan. To kin
Talatu nan gaskiya.
Talatu ko? To ni wallahi ko liti ce. A tana kenan ko sai an yi Litinin. Kaga ka je billahi lazi sai na siyo fetur na zuba da wancan gidan da nan gidan din. Da a mutu har liman har na'ibi har mamu kowa halinsa ya sallace shi.
Mama, ki bar maganan nan da.
Ya za in ban magana? Ke kin san uban kuɗin da aka sace min ya je kai kuɗin aure da kuɗi na zai aure don cin mutunci? Ƙarya ne. Ƙarya ne. Wallahi tallahi sai na saka fetur in ba a kama kuɗina ba.
Billahi lazi sai ka fito daga Rasha. Sai ka fito daga gidan nan wallahi. Ba wani daga Rasha.
Ko daga Rasha.
Kai ina fa tausayin ka fa.
Kar ka daina.
Billahi lazi la ilaha Barayi sun fi duk waɗanda suka zo irin ku wallahi.
illa Wa gidan nan, gidan nan, gidan nan nawa. Wayo Allah! Wayo Allah! Wayo Allah!
Ba fa dukan ka ne ba.
Ƙarya kake.
Kakkai mun sharri.
Ƙarya kake buga mun guduma.
Wallahi kakkai mun sharri.
Gidan nan nawa, ɗana ne a gidan nan. Ɗana ne yake auren hajiya. Ɗana ne gidan nan. Ƙwarai kuwa. Wayo Allah, ya buga mun guduma, ya buga mun azara. Ya karya mun kafa, Allah ya tsine mun in ba sai na sa an kore ka ba, bari ya fito a rabi.
Assalamu alaikum. Mahaifinsa ne ya faɗa a waje.
Mahaifin wa?
Mahaifinsa Alhaji mana. Wallahi Alhaji dattijo ba in wallahi.
Baba?
Wallahi shine kasa ɗaukar samanai wallahi. Ya yi min nauyi. Alhaji, zo Alhaji. Yana zuwa ya faɗi.
Sannu baba.
Baba.
To.
Lafiya wai.
Abin ne ita duka biyu. Na taho hanya yan fashi da makami suka tsare ni, ɗaya ko ta garme mai kai kuka ya ce in ban bashi waya ta zai burwa min wuka, na miƙa masa. Kuma na zo yaron nan da yake ɗan yarinya ne. I miƙe da wani ƙarfe, gandarar ƙarfe, narka miki.
Ƙarfe! Kaga.
A'a, ƙarfe ni in faɗa ma ƙarfe? Wallahi yadda in bugewa kai baka sani ba. Wallahi bugewa kai baka sani ba, amma ya za in faɗa ma ƙarfe baba?
Kashe shi za ka yi?
Zamewa ya faɗi fa.
Mahaifin nawa ƙarya zai ma Ƙarya zai ma.
To ai garin kokowa wannan.
To dan me ma za ka kokowa da shi?
A'a, ni ya za ka kokowa da shi?
Har da buga mai ƙarfe, ina ƙarfen?
Ya jefa shi waje. Wurga ina gum sai wurga shi waje.
Kai dai baka kyautawa wallahi. Yanzu baban nawa ma sai kai mai wannan rashin mutuncin.
To Allah ya
Rashin mutuncin naka ya wuce kaina har sai ka zo kan mahaifina. To shikenan. Baba.
Kaga in baka daina taɓa baban nan ba gaskiya aikin ka ya kusa karewa.
Waya.
Eh.
Zan su sabo waya in ka maka.
Madalla.
Ni kuma zan baka 100,000 ka yi swapping.
To madalla.
A sake sabon layi.
To madalla.
Babu damuwa, ka je kawai zan su.
To madalla. Allah ya muku albarka. Babur nan nawa ma sabis yake nema.
Shi ma?
Ita kai yake tafiya yanzu ai.
Haka ya koma.
Bulo injin din ne yake neman baka yake neman fashewa.
Nawa ne kuɗin kuma bulo injin?
8,000 ko 8,000 suke shi sai da shi da 800.
Banda abin
Ba ruwanka, ba ruwanka da Allah.
Ɗarin da hajiya za ta
Ba ruwanka, ba ruwanka, ba ruwanka.
Sannu to baba, Allah ya sawaƙe.
Ma ga wanda zai buɗe ma ƙofa.
Sai ne ƙofa.
Kasan rami na mugunta kowa gina shi ba zai ga da kyau ba.
Dai kaka dai shikenan.
Ai yanzu an gama komai, kakka ji komai.
Ni haka nake son ki kaka. Idan kika faɗi magana ɗaya, ki wuƙa ce kaifi ɗaya. Idan ina kika ɗora ta, nan za ta yanka.
Yawwa, to ai shine mutum. Magana ɗaya ita ce mutum.
To yanzu hajiya, kaka, yanzu abin da ya kamata kuma ai sai a sa rana.
Insha Allah.
Kaga daga sa rana sai shagali.
Sai shagali.
Ai, yanzu labari ya canja, yanzu rayuwa ta lallace, shisha ta lallata matasa, shaye-shaye ya zama rufin kwano. Yanzu kowa mai mis, kowa a sa mis, kowa a mis. Wai me yasa ba za su rinka shan bajin ba?
Kan nasu ne ba zai ɗauka ba oga.
Gaskiya a nan dai gwamnati ta alkanta da ta hana shan shisha. Ni kaga wannan ta turawan shi sa na ƙyale ta. Naman namu ne kifin, amma man a kai wa iyayenmu. Ai kawai burkaya ne. Talatu, wasu gini, sigini, ni Talatu wasu gini ki goya ne, ni ina son hau ban. Ya na ga haka kuma Talatuwa, ba kya fara'a, me ya faru ba Allah ba?
Me ma bai faru ba.
Ina jin ki, me yake faruwa?
Akwai matsala. Ka san duk duniya ba wanda nake so in ba kai ba. Kuma kai kaɗai nake so in aura.
A fice kenan, wannan haka ne sadakatun, kin yi gaskiya.
To yanzu ya za ka ji idan aka raba mu?
Bai kika ce kunne na yana da ɗan gyara ne.
Na ce ya za ka ji idan an raba mu?
Na rantse da Allah duk wanda ya ƙoƙarin raba ni da ke Talatu, wallahi sai ya tsinci talatarsa ranar Laraba, ko ba haka ba ɗan kyauro?
To bani da niyan barinka amma ana dab da raba mu.
Ke wallahi ƙarya ne, ni mugun ɗaki ga sauro ga cinnaka, yara su nemi ɗakin kwana.
Gaskiya ne oga, wallahi sai dai idan ba ma raye, amma matsawar muna raye ba mutum.
Na rantse da sarkin da yawa Bilala ɗaukaka wajen kiran sallah, babu wanda ya isa ya raba ni da ke dan tsohonsa, asawanyarsa da asawanta uban kakarta wanda ya haifi ƙanwar uwar babarsa.
Yau akwai kisa a garin nan oga.
Ba wai, ba wai oga.
Lafiyar gari ba mu zo ba, ni mai takama da jallawa azza da annabi da mahaifiyata. Na sha gaya miki ɓacin ranki mutuwar wani ne, mu je mu tabbatar miki da hakan. Ai, in dai kyawu ne daga ke an ƙare, Allah wallahi, uwar wani za ta yi kuka.
Kin ga wannan kaka?
Eh.
Na kawo miki ne kurin ki ci goro.
Duk wannan na gora ne?
Ruwan sanyi kiɗe ba. Wannan naki ne kurin ka.
Alhamdulillah. Kakka ji komai, ka kwantar da hankalinka kaji? Komai an gama shi insha Allah. Insha Allah.
Wallahi kin sa na natsu. Kuma kaka na ta haihuwa ta yar guda.
Haba Malam Sirajo, ai mun tsufa da gudan nan kuma ai sai yara.
Ba kwali ba, ko sile ne domin duk ya gama gari gaba ɗaya yaro.
Wa zai bata dan shaye-shaye. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Ko
Kai yaya haka?
Ban aro kan kashe shi.
Lai da Allah ka haƙuri, na da dai wai ya kawo ruwa, ɗauko ruwa da Allah. Ya kashe shi, ya kashe shi. Da Allah ka ƙyale shi.
A'a.
Da Allah ka ƙyale shi.
Ya nemi kaka, ko ba a sin Talatuwa, har wannan tsohon ne zai ce ban gida ne.
Ya haƙuri dan Allah, ya haƙuri. Ya haƙuri, ni nace roƙon ka kai haƙuri kar ka.
Kaga ya kusa, ya kusa, ya mutu.
Kaddara ta Talatuwa wallahi na yafe, uwata kawai zai da kayan ya maganin ta, za a gane kura.
Kuma dawowa ka saki me shi ya saki turo ka, me zaka gaya mana?
Zuwa ne in kwantar miki da hankali. Kin kuma kina ji na ko? Na fahimce ki abokin ya ɓata miki rai. Kuma na fahimce ki ba irin zige ne ba ki nan zungureren dogo ko wanda zai damu. Abba malam, to yasa na lallabo na dawo ne. Kin ba ko Allah ya sa ni ma in gwada sa'a ta. Kin san sarki na ya kai ni umara. Kwana 9 dawowa ta ina nan da bagaruwa him ga kuma riyal riyal him har da daloli fa.
To ni me ya haɗi na da Faɗa mun ka je umra ka dawo kuɗi menene, ni me alaƙa na da wannan abin da kake faɗa mun?
Eh, ai da aka zo wancan karan bai gabatar miki da waye ne ni ba ne. Eh, ni sabon arziki ne. Eh, kuma zan kwantar miki da hankali fiye da tunaninki.
Kai ma dai ka zo ne.
Ina ciki ba, eh, ina ciki ba. Kuma juya ki zan yi sosai. Billahi lazi.
Da aka yi ta ya gida ya iyaye. A ba babban mutum kaman ka ya durƙusa
Ai na ga wanta ne ka yi sa ka.
A wani yaya shi ne dai a dokwalin da nake gaya maka saurayin nawa.
Romeo Juliet ba.
Wannan ina gaya maka shine abokin wannan Sirajin da ake so a raba ni da kai ya shi abokin shi ne kuma sunan shi Siraj, kuma shi ma ya zo yana mazancin soyayya tsakanina da shi, ya rako shi ne kuma daga baya ya sake zagowa.
A ina ka samu haƙorin maka?
Ai maka ne.
Ai, ni da na je askarawa kwana 3 suna bi na ni kaɗai wai ‘yan wahala.
Ai kan na ji sata ka je.
Suka kamo ni suka dawo da ni. Eh gaskiya a iyafan ne na taɓa kayan wani maganar Allah.
Sata ka je na ji ko? A to dole a kamo ka ai. Ai za a je gun manzon Allah ai ba a banna.
A ba.
Allah ba a yi.
Na annabi ne sallallahu alaihi wa kai in ba za ka tashi a kwarto ba Allah ya tsina life in prison za a yi ba.
A matsayin soyayya.
To gun kakar kuma me ne abun kwartance wurin kaka?
To ka san ya zami dan ba ni kayan jikin ka mana, dan ba ni abin da yake aljihunka.
Ya? Kamar ya?
Ka taɓa zuwa lahira?
Ina bana kwata man je fa na.
Wallahi da in buga ma wuƙata gwara soja ya harbe ka da bindiga. Yau sai na ci mutuncin ka wallahi.
Mene maka kuma?
Wa.
Ya faɗa maka me ya kawo shi?
Wannan yarinyar ko guda ne ya kalle ta sai ne maganinsa. Ina can ta ba ta yi mana daɗi na ji jikina ya bani. Cewai shi ne ya zo ko.
Shi ne gashi nan dai ya zo yana
Wa wala.
Ni fa kawai rakiya nan.
zancen soyayya tsakaninka.
We under arrest ɗinka. Da yan sanda zan maka zo mu tafi kangon karnuka na kawai ki gaishe min da kaka yaron nan zan sa su kawo miki nama.
To baby, Allah ya kiyaye mun kai.
Zo mu tafi.
Eh.
Mijin hajiya ne, mijin hajiya aure muka yi na soyayya ba wai ba. Mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya.
To me haka ne da Allah? Ya ina so in kallo kana canza min channel. Ya ina so in kalla abu ne da gidana ka zo ka dinga canza min gidanka. Nan fa gidan ubana ne. Nawa ne, ni nake da haƙƙi da gidan nan. In ba za ka yi kallon abin da ni raina yake so ba, za ka tafi gidan ubanka, ba na uba ne.
A ina? Haka muka yi da kai ɗan lele? Taɓiya. Lalle yaron nan. Yanzu mijin nawa kake gayawa ya bar gida?
To na zo ina zauna ina kallo shi dole sai ya me yasa ne sai na kalli channel din shi.
Ka san ku abin da kake faɗa ɗan lele? Mijin nawa kake gaya wa haka? Baka san cewa a matsayin mahaifi yake a gurinka ba? To na rantse da Allah ka kiyaye ni. Za mu sa kafar wando ɗaya da ni da kai a gidan nan kwanan nan.
Ya ne sai zai na yake samun ko ba zan cin mutuncin da yawan ba. A ni mama gaskiya ni mahaifina ya daɗe da rasuwa gaskiya, kuma ba da zai wannan ya kasance a matsayin mahaifina gaskiya. Ka baka da Allah.
Ai kuwa shi ba. Wallahi tallahi ka kiyaye ni. Wallahi ka kiyaye ni.
Yayi, da ni kake zancen zaka da aka same ni. Zan gani kai ka haife ni ko ni na haife ka. Allah yau sai an yi ta mun gani.
In ni na haife ka za ka gaya min, in ma kai ka haife ni za ka gaya min.
Amma ni gaskiya na abin da ba.
Kar ka dakata wannan yaro ne. Ba shi da hankali, ka gane ko?
Ya haƙuri. Kwantar da hankalinka. Zan tankwara shi da ƙarfi. Da ƙarfin mahaifiya na ɗa da mahaifi zan juya shi yadda nake so.
Shi ne dai abin da ya
Kwantar da hankalinka ke yi na yanzu bari in je samu maka wani abu sanyi ka ji aka ji ranka.
Yasa nake ƙara ƙaunar insha Allah kin tsara.
Da da kai saurin zuciya.
Insha Allah kin tsara abu. Sai kin shiga aljanna. Na ɗaga miki.
Insha Allah.
Allah ya
Za a kawo maka abu sai ka gare ni na.
La. Kar ka ƙara sani.
Ah, to baba ba shine za ka samu lafiya ba?
Kaga.
Ai na shiga uku, na shiga uku, me ne ke?
Girma ya faɗuwa ya raƙumi ya shirya ruwan kasko ka riga ihu da ka ɗan ja maka ƙafa to a baka da ciwon koya. Haba malam, ai ba a daina soyayya. Ai yanzu za ka fara soyayya, Talatu take kowa.
Ka rabu da ni. Wayo Allah ya nuna min makiyana ido da ido.
Ni ka san me malam? Ni ba abin da na so Ado Kwaliye da kai ba kenan. Ai da ya ja ka kangon nan, ba kamata ya rarraɗe maka gwiwoyi ba da ya yi shawara da ni. Kamata yi ya sa adda kwin ya guntule nan hannunka, gili ya guntule nan nan gaba gaba ya gugutsure su a zubo min ragowar ka'ul baro a kawo ka cikin gidan nan. Ni kuma in zauna nan ta jinya ka har yau mata nadi akan ka yo man kishiya.
Ki ce baba gunduwa gunduwa za a yi masa. Kuma kin ga aka yi mai gunduwa gunduwa ni zan tattare shi jibga shi a kabari. Kuma duk inda na ga ƙofa sai ya toshe.
To. Hauka. To. Amin gunduwa gunduwa ya kace an samu wani kifi. Ka ara magana billahi na harbe ka.
In mace ta faɗa ba ruwa na.
Allah sai harbe ka.
Awo sai dai da kafar na ɗauka ko.
Abba kana nufin dai ka fasa umma kishiya ko? Kai amma na ji daɗi ka fasa umma kishiya. Ka sa umma fara
Jaju.
An da lafiya?
Wallahi lafiya kalau. Lafiya? Na ganki a tsaye?
Wallahi kaga dama na shirya, jira nake ka shigo ka ɗan bani izini ina so na je ni gida.
Lafiya dai ko?
Yanzu muka gama waya da mama take gaya min baba ya haɗu da hatsari.
Wani irin hatsari?
Wallahi 'yan iska ne suka yi mishi duka.
Ba fa ko ina ake zuwa ba. Ki gaya masa ba ko ina ake zuwa yanzu ba. Amma dai da sauƙi.
Alhamdulillah da sauƙi.
Allah to Allah ya sauƙi.
Amin.
Ya, okay, in can zaki je?
Eh, zan wuce.
To in kin fita ki je gurin baban nan mai POS, ki ce masa injini ya baki 10,000. Zan masa taxi yanzu.
To shikenan, an gode.
Allah ya
Sai na da.
Yawwa.
Hello ƙawata. Ya kike? Ya gida? Ya su mama? Ki dai bari kawai. Ai in gaya miki yanzu bana da wata damuwa a rayuwana, bana da abin da yake damuna. In gaya miki Ado Kwali yayi maganin shi. Yanzu bana da abin da yake damuna. Kin gan da ya firgita shi ya tayar masa da hankali ya razanar da shi ya? Ke dai bari kawai. Wallahi kuwa nake eh wallahi. Wallahi in gaya miki har fitsari yayi a wando. Ai ƙawata shi yasa nake son sa saboda Ado Kwali baya da wani buri da ya wuce farin ciki na.
Ƙarya kike yi. Talatu, na ce ƙarya kike yi.
Tare zan kira ki ƙawata.
Na ce ƙarya kike yi.
Kaka lafiya me ya faru?
Lafiya kenan. Ashe ba ki da mutunci? Ba ki da daraja? Haka kawai ki tashi wanda zaki aura ki tashi gayyato masa 'yan iska 'yan daba su zo su same shi a gigita shi? Ashe haka kike? Iya?
Kaka gaskiya bari in gaya miki ni fa gaskiya ba namijin da zan iya aura a duniya idan ba Ado Kwali.
To ƙarya kike yi. Ba kwali ba ko garwa ce baki isa ba. Ado Kwali ba waye Ado Kwali kuma? Baki isa ba na gaya miki.
To ni kuma sai na ga wanda zai hana ni in auri wanda nake so ehe.
Talatu, rashin kunyar taki har ta kai ga haka? Ina faɗa kina faɗa? Ina mai da magana kina mai da magana ashe haka kike? Rashin kunyar taki har ta ci wake ta sha ruwa? Iye? Ni? To na ga wani Ado Kwali. Na gani kuma wanda zaki aura in ba Siraja ba, baki isa ba.
Ni dai wallahi ba zan taɓa auren wanda kike so ba kaka.
To kuma wallahi baki isa ba. Waye Ado Kwali? Wannan ɗan ƙwaya ɗan iska, ɗan shaye-shaye. Iya? Ɗan iska ina magana kina mayar min da magana, kina maimaita abin da nake faɗa?
To baki isa ba. Na ga wani Ado Kwali can. Wannan ɗan iskan ɗan daban. Mai shaye-shayen ɗan ɗan ɗan.
Mijin hajiya ne, mijin hajiya ne, mijin hajiya aure muka yi na soyayya ba wai ba. Mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya.